Thunder Blowers Online TV.
Yanzu akwai raɗe-raɗin da ke yawo cewa fa akwai yiwuwar gwamnati fa za ta koma toshe layukan sadarwa. Kuma ɗan Zamfara hake, ɗan Zamfara muke, duk mun shaidi wahala da musibar da mun ka shiga lokacin da an ka ɗauke, aka toshe layukan sadarwa karon baya. Hujjar gwamnati, al'amuran nan na tsaro sun fara ta'azzara a again. To kuma in ka dubi ra'ayoyin da ke yawo ga shahin yanar gizo, al'ummar Zamfara jiya kowa ya faɗi ra'ayin shi na cewa wai babu wata hanya da za a iya magance matsalar 'yan ta'adda ga sai ta cushe layin sadarwa. Shin anya an zauna an yi analysis, an yi fashin baki, wancan karon da an ka ruhe mi canza? So ra'ayoyi dai ne, tunda al'umma ake mulki, dole a ba su dama su shaida, su faɗi ra'ayinsu, ko da gwamnati za ta yi biris ta isa su. Za mu so mu ji naka ra'ayin.
To.
Shin kai kana goyon bayan cushe layukan sadarwa karo na biyu a jihar Zamfara?
Kamar yanzu da shi mai girma Bello Matawalle, za a ga abinda wannan kafa sada labarin da ake tunanin maganar ruhita, ba wani abu yasa yake rufe kafa sada labarai saboda yana ganin shi. To kafafen sada wannan
Sadarwar nan.
Sadar wannan da ainihin ake ta cacce kuje Facebook mene, to shi bai ɗaukar adawa. Abu ne wanda ka aikata, kuma ya kamata ka bari jama'a su faɗi. In ka san daidai kai Sai demokradiyya, in ka san daidai kai kunnan uwar shegu duk abin da zai to shi
Shi demokaradiyyar ma. Adawa inda kure yake ma sai ka saurari masu gyaran, sai ka gyara.
sai ka saurari to Adawa ce bai so, gashi bai daidai ba, kuma gashi administration din shi sai kasara mutane yake, kuma bai so a yi magana. Saboda haka duk aka samu irin wanga ɗan dalili zai ce to a mai network, aka rai network, kaga an muku ɗin abinda an kai yanzu nan ne na muhara ba zai ji ba, kayan ya ji kila sai bayan ma abin ya wuce, ai an taba kaza, a do Allah, ai lokacin da aka rai haka yake so ya cimma abin. Amma nan magana gaskiya, da ya kalli side effect din abin da zai ji ma al'umma, ba zai yi tunanin ruhe kafa sada labari ba.
Duk da raɗe raɗi ne ake ta yi, ba a tabbatar.
A ba raɗe raɗi bane, tunda shi ya ce akwai yiwuwar.
Eh to ai to kuma haka mai magana da yawon shi ya faɗi.
Ba raɗe raɗi Ya magana mun shi ne Ya ce akwai yiwuwar za a rufe kafar sada labarai.
Zailani Bappa.
To in ya ce akwai yiwuwar za a, kaga kenan yana nufin ya yi ta. Ya faɗa ne don ya ji jama'a me za su ce. To mu abin da za mu ce shine ka a rufe mana kafar sada labarai Sadarwa domin me?
Sadarwa.
Saboda ba yadda za mu yi ba. An Wallahi ba za mu yadda ba.
Wanga karo ba za ku yadda? To.
Wallahi ba za mu yadda ba. Dukkan al'ummar Zamfara za mu fito kwai da kwakwata, wallahi ba za mu yadda ba aka rufe mana kawai, saboda babu dalilin da za a kasara. Kullum ya zama mulkin mutum ba abin da zai sai kasara mutane. Kawasa da labaran nan na ake dan samun sauƙi na rayuwa. Misali, abin da yanzu sai ka tashi ka yanzu in zan sai haja shagonka dan kona mai in hau abin haga man ga ya tsada, inda kira Rasul Mamudu da Allah kaya kaza nake nema, ya ce akwai, sannan in tafi.
Gaskiya.
Ai kaga an rufe shi, so za a sa mu yi rayuwa cikin wahala. Yanzu wannan mutanen ma da yake tunanin an kwashe, kai ya mance da Na bebeji, kai ya mance da rufa kawasa da wannan da yayi ya talauta da yawa cikin su.
Yaran nan na bebeji.
Yau suke ɓaɓɓakowa domin nan suke cin abinci. Aka samu inda aka rage raɗaɗin rashin aikin yi na yara. Duk in suka fita za su samu mai 5,000 ne, mai 10,000 a sai da waya a yi Kuma masu sai da kati, masu mai duk suna samun abinci.
Ko naira dubu ma na keɗe.
Duk da aka rufe wannan, mutane suka koma da dabba bai samu kawo. Sannan gwamnatin nan, kai baka yi tanadin wani abin da zaka ce a rage mutanen nan raɗaɗi ba. Don ni ban ji an ce lokacin da ya rufe kafar da lalata wanda duk abin ya shafa irin wannan akwai wani tanadin da ya masa ba, ban gani ba.
Gaskiya.
Haka ne?
Ƙwarai.
Sannan muna ji muna kallo yanzu in sai ka yi sati ɗai ko biyu ka yi tafiya sannan za ka zo wurin iyalinka. Kullum cikin zuwa ta hake ka bada wasiƙa kamar zamanin analog, kamar zamanin da. To kawai ka saka rayuwar mu cikin masifa simply because of ra'ayinka, ba wai don wani abu, because babu abin da aka yi. Kuma duk wannan magana insecurity ake yanzu, an kwashe yaran, me ya kamata a yi? Ai ni na ɗauka da suka ce sun yi haɗakan nan.
Ai haɗa ka a karɓo su.
Na ɗauka da suka ce sun yi haɗakan nan kuma sun yi ne don al'umma, suka yi sulhu. To sulhun nan wallahi na ɗauka a yanzu suna nan suna zaman meeting da securities. Abdulaziz Yari na nan, Kabiru Marafa na nan, an shiga ya za a yi. Duk ka duba ƙasar kudun nan, da an ce wani abu ya faru, all stakeholders za su shigo irrespective of kowane party ne ba, da ɗan PDP da mai, wannan abu ne da shahi al'umma, a gayyato mutane me za a yi. But because ba wannan ake nufi ba, gwamnati ra'ayin ta take yin abubuwanta.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.